Assalamu alaikum jama'a masu kallamar sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da shan ruwa, barkamu da sada wato sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere, shirin da a cikinsa muka saba tanado muku da haɗaɗɗen kasidu na yabo zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da zuri'ar gidansa, wato Ahlul Baitin Nabi, ko kuma manya-manyan bayan Allah, manya-manyan shehunai, manya-manyan waliyai waɗanda duniya musulmi tare da su. Ba shakka ma'abota kallar kuma sauraron wannan shiri a duk inda kuke a nan Nijar da ma a sauran ƙasashen duniya, inda kuke kallon ta hanyar tauraron dan adam, na san tuni ku kasance a gaban akwatin talabijin ɗinku domin ba mu saura kafa a cikin wannan shiri namu naku na masoya manzon Allah. Da fatan tsaraba da muka tana muku a yau ciki za ta ƙayatar da ku. Karin ka saba ga danga mafi mun shiga cikin shirin gadan-gadan, shirin Dausayin Ahlul Baiti, mukan farawa ne da aika da dubin gaisuwa da fatar zuwa ga dukkanin malamanmu da shehunanmu da iyalansu waɗanda suke mu saboda kafa a garuruwa daban-daban, a zawiyoyi daban-daban, musamman a nan birni mai zawiyar Sheikh Shafi da zama da sama Khalifa Ibrahim da sauran wato almajirai da malamai na wannan zawiya, da fatan an sha ruwa lami lafiya. Haka zalika da malika a garin Cota, wannan zawiya mai albarka, Khalifa Musa da sauran malamai na wannan zawiya, muna fatan an sha ruwa lami lafiya. Ba tare ɓata lokaci ba, malamin ji idan ka shirya faifanmu mabuɗin kunne a cikin wannan shiri namu, Malam Barhama Gombe a cikin kasidarsa ta Uban Zainaba manzan tsira, dole na gaishe ka Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Uban Zainaba manzan tsira, dole na gaishe ka Annabi.
Uban Zainaba manzan tsira, dole na gaishe ka Annabi.
Da sunan makagin raina.
Wanda shi ya yi dare ya yi rana, Allahu wa Rabbul alamina.
Shi ne ummu da babana.
Mai damuna da rani, sanin ka ya shige sanin kaina.
Na ribu gamin lalmara gobe.
Uban Zainaba manzan tsira, dole na gaishe ka Annabi.
Ya Mustapha Muktari sayyidul wara.
Manzan Allah.
Baban Fadima a gaishe ka, ya mai ceton raina.
Ya Mustapha Muktari sayyidul wara.
Manzan Allah.
Baban Fadima a gaishe ka, ya mai ceton raina.
Ya jama'a ku biyo ni, na yi ado da baituka.
Manzan Allah.
Na ɗinka riga ta zarce na waƙa in gaya maka.
Manzan Allah.
Yau sai gidan Mustapha kuma murna ta wuce baka.
Manzan Allah.
Da na je ya ce Barhama barkanka da sauka mai begina.
Ya Mustapha Muktari sayyidul wara.
Manzan Allah.
Baban Fadima a gaishe ka, ya mai ceton
Annabi da na yi gaisuwa sai in ce kai lamuni.
Manzan Allah.
Zan fidda yan baitoti sai dai a hakikani.
Manzan Allah.
Gaskiya ina da bukatu daman na tunani.
Manzan Allah.
Yaya za a yi na haɗu da kai har in faɗe su ya Muhammadina?
Ya Mustapha Muktari sayyidul wara.
Ya manzan Allah.
Baban Fadima a gaishe ka, ya mai ceton rai.
Dama ni abin da nake so so ne da yabo.
Manzan Allah.
Gashi ko a yanzu dukansu Allah ya zubo.
Manzan Allah.
Saura jirgin basira na mawaƙa na harbo.
Manzan Allah.
Ya zama in mun kajewa na kwakuso da yawa a gabana.
Ya Mustapha Muktari sayyidul wara.
Ya manzan Allah.
Baban Fadima a gaishe ka, ya mai ceton
Sai ce Barhama jirgin basira na mawaƙa kake so.
Manzan Allah.
To kwantar da hankalinka, basira sai ta yi naso.
Manzan Allah.
A cikin kwakwalwarka yau gidan nan na ma iso.
Manzan Allah.
Komai kake so ka zo ka tambaya, zan baka ni da kaina.
Ya Mustapha Muktari sayyidul wara.
Manzan Allah.
Baban Fadima a gaishe ka, ya mai ceton
Annabi kaɗan misali na darajar ka na ta annaba.
Manzan Allah.
Ai kamar jiniya ce mai farin isowa.
Manzan Allah.
Kun san aikin jiniya ta sanar wani babba na zuwa.
Manzan Allah.
Annabi kai ne babban su ko jiniyar ce jami'u nabina.
Ya Mustapha Muktari sayyidul wara.
Manzan Salati.
Muhammad Rasulillahi nan taskirar asirin zati.
Wanda ya fi bayi nauyi ko a fuloti.
Sata ce ga wani ya fi ka ko da saƙon falle minti.
Baituka nake masu bi.
Sai da Famun san tsira dole na gaishe ka annabi.
Dan Amina Rasulu fadar Allah kai kaje ta.
Dan Amina Rasulu fadar Allah kai ka ta.
Ina roƙonka Allah dan hasken fuskar Rasula, zan fara wannan yabo, Allahu ka yaye man kasala, ka taimaken Allah ya ka sanya haske na ya cilla, ka sa in na yabo komai tafiya ya tsaya ya jita.
Dan Amina Rasulu fadar Allah kai ka ta.
Waya ya tarihin Isra'il yake ne in ji mai saurara, to ka kaɗa kunnuwanka ka zauna sosai ka saurara. Zan baka tarihin a taƙaice amma malamai ku gyara. In kun ji kuskure dan ni ɗalibi ne a fahimta.
Dan Amina Rasulu fadar Allah kai ka ta.
Wata manzon Allah yana ɗakin Ummu Hani can cikin lailu, kuma Fadima Zahrawa tana gurinsa, sai Jibrilu sai sauko ya dinga kwankwasawa ƙofar gidan Rasulu. Ko da Fadima ta jinan take sai ta tashi ta je ta.
Dan Amina Rasulu fadar Allah kai ka ta.
Da Fadima ta buɗe don ta gashin wake tsaye a ƙofa, sai ta ga wani mutum ne ke tsaye, amma a siffa shi ba kamar mutane yake ba dan yana da fifike a halba. Sai ce kira mun ma'aiki na Rabbana, sai ya aike ta.
Dan Amina Rasulu fadar Allah kai ka ta.
To a lokacin Fadima na karama babu aure gare ta.
Haka take, dan Amina Rasulu fadar Allah kai kaje ta. Ma'ana yana magana ne akan wato miraji ko kuma Isra'il manzon Allah da miraji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam Barhama Gombe kenan a cikin wannan kasida ta sa ta yabo zuwa ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallama, wanda ba shakka na sama masu kalau sauraron mu ta kata da ku daga cikin nasarar saƙon gaisuwarka Malam Masar Sani da garin Maradi, da fatan an sha ruwa lami lafiya, da fatan kuma masu kallon sauraron za su gafarce mu. Mun saba fara gabatar masa da wannan shiri ƙarfe 10 kuma 10 da minti 10 na dare, to amma saboda musabuka da aka fara shi yasa a yau aka fara shirin tun wato 10 saura kwata. Da fatan masu kallon sauraron za su gafarce mu dangane da mamayar da muka yi muku. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere, ba mun saurari Malam Barhama Gombe a cikin kasidarsa ta zuwa ga fiye halitta sallallahu alaihi wasallama, wanda dama kamar ka sani shi shirin Dausayin Ahlul Baiti muka ce shiri ne zuwa ga fiye halitta sallallahu alaihi wasallama da zuri'ar gidansa wato ahlul baitin nabi. Idan ko ana magana ahlul baitin nabi, ba shakka a sahun gaba za mu faɗa gidan Fadima ta Zahra'u, yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato diya mai tsada ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ga Sayyada Khadija da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mata ga Sayyidi Ali wato babban sahabi dan uwa na miji na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, uwa ga Hassan da Husaini tsadaddun jikoki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haka zalika shugabar matan aljanna kamar yanda ya zo mana cikin tarihi wanda manzo da kansa yake faɗi. Ba tare ɓata lokaci ba, wato sai da Murjanatu Buhari Adam ta ce bari mu gaida Batula, ma'aiki ya ji daɗi. Dole idan dai kana son uba to ai ba za ka rena ɗiya ba. Malami ji bismillah.
Bari mu gaida Batula aiki ya ji daɗi. Kan wanda ya so uba ba zai kyala diya ba. Bari mu gaida Batula ma aiki ya ji daɗi. Dukan wanda ya so uba ba zai kyala diya ba. Allah komai yake buƙatar yayi farko da aiki da faɗi da ambatansa suke karko. Ka dafa mini rabbana na haukar da na sako.
Ta uzuri ba. Bari mu gaida Batula. Idan wata maganar ba za a ji ta guna ba, yawan Fadima ne ya sani ba aiki na ba. Wani na ko ya faɗe ta ko kuma bata zo ba, iya ɗaki na nake shiga ban yi daban ba. Bari mu gaida Batula. Dafa wa sarauniya ba zai zama laifi ba, mu gaishe da ta annabin da bai taɓa ƙarya ba. Diyar girma mai fitacciyar nasabar duba, ina wanda ya kai ta ya wuce ko bai zo ba. Bari mu gaida Batula. Abin duk da ya girma ya riga ya gama girma, ina banda gidan da nan ake yin alfarma. A kullum sama na sama suna da dai suma, saman ma ya wuta gaza kasan su take duba. Bari mu gaida Batula, ma'aiki ya ji daɗi, dukan wanda ya so uba ba zai ƙyale diya ba. Gidan da ake baiwa masu shi har mai nema, gidan da ake rabuwa a hau dukkan girma, gidan da ake warwarewa wanda yake fama, dukan wanda aka yi wa bai kamar masu da shi ba. Bari mu gaida Batula. Gida ne da nake zuwa a share hawaye na, ana baka ana faɗin ka dawo wata rana. Idan kullum za ka zo suna baka ganina, suna rarrashin ka sai ka ce ba a yi ma ba. Bari mu gaida Batula. A nan ƙofar tausayi take samun sauƙi, a nan rahama ke zama tana karɓar baki. Da baiwa da rabo kwasu suke ba da masauki, yawan jama'a banga ya saka sun gajiya ba. Bari mu gaida Batula. Yawan kayan baya baya har ya ɗi mauta ni, na ma rasa mai zan biɗa na yaro ta mukarni. Bara na yi ladabi ya warware mun rudani, na ce sirrin zamani gaba ɗaya ba ɗai ba. Bari mu gaida Batula. Idan kuna mai tambaya gidan halin girma, suna kyautar duniya suna ba da kiyama. Da ka zo a baka in ka zauna da dama, idan kau da bakin ciki ba zai taɓa tamka ba. Bari mu gaida Batula, ma'aiki ya ji daɗi, dukan wanda ya so uba ba zai ƙyale diya ba. Salamu alaikum mutan gida, ga zance na, ina yi muku sallama da baitin wake na. Yabo da kirari gare ku shine ladabina, aya ahalin baitu ban ga mai kai ku isa ba. Bari mu gaida Batula. Ku ne ƙofa ta saduwa masu mabuɗi, ana cunkoso ciki tana daɗa yin faɗi. Ku gana da mahaifiyarku ne zai mana daɗi, da ƙaunar ku na zo gidanku ba da halina ba. Bari mu gaida Batula. Ku ne komai yake gudana yan gata, sharifai wallahi ku kaɗai ne mashigata. Aya jirgin Nuhu sai ku nuna mafitata, idan kuka tserar da ni ba zan canza kama ba. Bari mu gaida Batula. Ku kai ni ku zaunar da ni gaban karagar haske.
Bari mu gaida Batula, ma'aiki ya ji daɗi, duk mai son uba ba zai kyala ɗiya ba, daga bakin Sayyida Murjanatu Bahar Adam a cikin wannan kasida ta 'yar gatan ma'aiki, ma'ana Sayyida Fadimatu Zahra'u, wadda kun ba shakka nasa wannan kasida ta ƙayatar da masu kallon sauran, da fatan ta koka a cikin kunnuwan dukkanin fadimomi na nan birni mai da ma na duniya baki ɗaya, da fatan Allah ya albarkace su da wannan ya mai albarka. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere na sa da saƙon gaisuwarki Malama Hajara daga unguwar Lazare, haka zalika daga unguwar Zarmagandai Malam Abubakar na sa da saƙon gaisuwar kace kuna zamanin yanzu haka a gaban akwatin talabijin ɗin kai da mai ɗakin ka kuna ba mu saurar kafa cikin wannan shiri. Haka zalika zan manta da kanwata uwa ne Musamman gaisuwa ta musamman zuwa gare ka, Malam Sani Tela na manzan Allah. Na san kana gaban akwatin talabijin kana bin mu sauri kafa, da fatan an sha ruwa lafiya. Kuma wato madadin kama nake aika wannan wato dedikas na wannan faifai na gaba. 'Yan makaranta a cikin kasidarsu ta Ya Muhammad, wato wasu waƙoƙi ne na yayi irin na Indiya, waɗannan almajirai suka ɗauka suka sarrafa su suka maida su yabo zuwa ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallama a cikin sha'awa, kamar yadda za ku ji a cikin wannan kasida tasu ta Ya Muhammad.
Shugaba, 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 shugaba. Ya Muhammad, ya Muhammad, wani mai matsayi da haka fi shi. Ya Muhammad, wani mai matsayi da haka fi shi. Kai ka fi kogun ta'ala, kai muke ƙauna, ja gaba tafi mu muna binka, ka tsira da mu Rasulallah. Ja gaba tafi mu muna binka, ka tsira da mu Rasulallah.
Ya Muhammad, har ya Muhammad, wani mai matsayi da haka fi shi. Ya Muhammad, wani mai matsayi da haka fi shi. Kai ka fi kowa gun ta'ala, kai muke ƙauna. Ja gaba tafi mu muna binka, ka tsira da mu Rasulallah. Ja gaba tafi mu muna binka, ka tsira da mu Rasulallah.
Qad jalla Allah. Godiyar mu ga Allah manzona da ya samu a hanya manzona, sannan ya haɗa mu da magabata masu albarka, sun cuɗa mana tarbiya da san Rasulallah, suka yi jimiri da horon mu, mun san darajar Rasulallah, suka yi jimiri da horon mu, mun san darajar Rasulallah. Ya Muhammad, wani mai matsayi da haka fi shi. Ya Muhammad, wani mai matsayi da haka fi shi. Kai ka fi kowa gun ta'ala, kai muke ƙauna, ja gaba tafi mu muna binka, ka tsira da mu Rasulallah, ja gaba tafi mu muna binka, ka tsira da mu Rasulallah.
Ya Muhammad daga bakin ɗalibai 'yan makaranta, wanda ba shakka na san masu kalmar sauraron mu wannan kasida ta ƙayatar da ku. Kuna ga irin yadda 'ya'yan musulmi suka dage, irin yadda duka waɗansu waƙe-waƙe irin na zamani da ake alfahari da su suke ɗauka su, su sarrafa su, su juya su zuwa yaban manzan Allah ko wasu bayan Allah waɗanda duniyar musulmi tare da su. Domin kuwa kuma wannan abin alfahari ne, ya ci a jinjina ma waɗannan bayan Allah dangane da irin ƙoƙarin da suke yi na wato karkatar da hankalin al'umma zuwa ga fahimtar wato addinin musulunci ta hanyar waɗannan kasidu nasu, zuwa karkatar da hankalin al'umma zuwa daga soyayya ta fiyayya halitta sallallahu alaihi wasallam da zara'ar gidansu. Ba abin da za mu ce sai Allah saka da alheri, musamman ba zamanta ba da Malam Sani Tel na manzo Allah, wanda kai ne ka taimako mana da wannan tsaraba ta 'yan makaranta, wanda insha Allah idan ba za ku manta ba kun san cewa akwai karaoke wadda zami game da wata kasida ta 'yan makaranta cikin kasidar nan tasu ta ladabi da biyayya, wadda insha Allah za mu saka muku ita a cikin wannan shiri. Kuma muna sanar da dukkanin 'yan makarantar da ke da niyyar shiga wannan gasa ta karaoke a game da wannan kasida su shirya ranar Litinin idan Allah ya kai mu za a fara rajistan waɗanda suke so su shiga wannan takara ta karaoke. Da haka sai a garzaya a zo nan gidan radio talabijin Tenere, da an zo tun a wurin vigil za a iske kayye guda wanda kuma da biro mutum zai rubuta, wato 'yan makarantar za su rubuta sunansu, domin kuwa mun ci karaoken da za a yi dole akalla sai mutanen sun zama guda uku uku zuwa abin da ya sama, zuwa har zuwa mutum biyar. Mutum ɗaya ba zai shiga karaoke ɗin ba, saboda ita wannan kasida ta wato 'yan makaranta wato kusan wato magana ce ake ta sassa guda biyu, wannan su yi wannan su ba da amsa. Da aka muka tsaro da cewa mutum ɗaya ba zai iya shiga ba sai da mutum uku zuwa mutum biyar. Za a yi ƙoƙari a zo nan gidan radio talabijin daga ranar Litinin idan Allah kai, domin duk wanda ke so ya rubuta sunan shi a yi rajistan shi domin kafin zuwa ranar da za su zo su fafata. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere, bayan mun saurari wannan kasida ta 'yan makaranta wadda a madadin ta nasa da saƙon gaisuwarki Malama Hadiza Habu Jula, da fatan kin sha ruwa lami lafiya. Ba zamanta ba da Madan Abubakar Zarma Gande cewa da Binta, da fatan cewa wannan kasida ta kayatar da ki. Haka zalika daga unguwar Lazare nasa da saƙon gaisuwarki Malama Sumayya. Allah ya kara mana san ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ba tare ɓata lokaci ba, kasida ta gaba kamar da kullum nake faɗi, ba zan yi tuya ban sanya albasa a cikin ta ba, ma'ana ba zan yi wannan shiri ba ba tare da na saka faifan mariganyi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege a wannan karo a cikin kasidarsa wadda ya tebo zuwa ga babban sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Sayyidina Ababakar, wadda kuma didika sai na musamman zuwa gare ki ya Sayyida Aminata Adamu da ke da iyalanki, da fatan kuna cikin koshin lafiya. Ba tare ɓata lokaci ba, malamin iji idan ka shirya, Malam Abdulkadir sai ku Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege a cikin kasidarsa ta Sayyidi Ababakar cike da shauki.
Sayyidi Abubakar ya Lafiya masoyina, shugaban masoya ne gun Rasulu Maulana. Sayyidi Abubakari lafiya masoyina, shugaban masoya ne gun Rasulu Maulana. Kai na sa ciki farko Rabana makagina, kai kake zuban komai in na zo da kokona, ko ina na je kai ne kai ka motsa motsina, karaban dubun nazari sake wanke kirjina. Rabbana salatin ka kai daɗi ga mai girma, shugaban na da cancan dausayi na alfarma, mai isar da ba farko mai wuya ga mai nema, Rabbana da tsiranka gwargwadon dukan girma. Rabbana da alaye har sahabu sanya su, bana manta shehun nai so nake na same su. Rabbi sada maulaya ya daɗe yana son su, Saidi Sharu Sani ɗan gidan mijin Hausu. Tun da dai na kare ta baitukansa zan faru, dole za a ce waye to kuɗan yi sauraro. Shugaban sahabban nan baitukansa zan tsaro, shi ya aure addini lokacin yana gwauro. Ya ilahi ya Allah ya maji ga mai roƙo, da Muhammadul Mahi Zuljalal mai iko, baitukan ga haska su in gama suna karko, ya ilahi da famun tun daga suna ɗauko. Sallama nake yi ma ya tinin tunanina, kai nake ta hankoro ba dare bare rana, tunda dai da haƙinka ya daɗe a kirjina, ya kamata in bayar dan da shi nake kwana. Wai ina musulmai ne me kuka yi wa Sadiku, Sadiki awon fari garkuwar masoyinku, karkamanta ranar nan tambayar makaginku, wacce zai aran tsaiwa ya kaso su Sadiku. Duniya kiyama ka tattara su ba saura, shi ya fara amsawa musu da kiran tsira. Zo ka gane zance na ɗan tsaya ka saurara, shi ya goya addini kan ya zo hannun saura. Ban cire guda ɗai ba banda an biya ulla, Sayyidi Abubakari kam cikin ibadullah, shi ya fi su alkhairi har zuwa gurin Allah, karkaja hadisi ne daga gun Rasulallah. Tahane ya ce ka abu mai kace ga Sadiku, gashi Rabu mai girma ya kira sha'atiku, nan da nan ya ɗau bege ba giji bare shaku, karkaja hadisi ne don ka gane Sadiku. Sayyidi Abubakari lafiya masoyina, shugaban masoya ne gun Rasulu Maulana. Kai tsaya in buɗa ma dan ka san masoyina, wa ya kai Rasulallah ɗan fahimci zance Shi Abubakar Sadiq daga cikin ma'aikina, Rabbana ya kage shi karkaja azancina. Ni kaɗai na zan farko zan fito ina kamshi, Mustapha yana ta faɗa in kiyama ta tashi, wanda zai biyo baya ni na sa a tashe shi, shi kaɗai yabon komai dole na yi tsumayen shi. Wa ya kai ya Sadiku duku ce da ni babu, shi ya bai wa annabi dusai da ya zamo babu. Duniya kiyama kau babu za ta ce babu, babu wanda ya kai shi karkace yana aibu. Je ka bincika malam babu ɗai kwatancinsa, shi kaɗai ya ja sallah Mustapha a bayansa, wanda Rabbi ya yi magana cib da cib da muryarsa, randa Mustapha ya ce don a nuna girmansa. Kai ku ja dukan da maradu ku ce da ni kun ja, babu ja ku ƙyale mun babu tuna ba sa ja, shi ya karɓa addini babu tambayar hujja, wanda duk ya kyare shi zahiri yana danja. Wacce zuciya ce ne za ta ce tana kinka, karkace musulma ce don kwatakin mai maka. Kai tuno shi ran hijira yadda ya yi wa manzanka, kai kaɗai Abubakari Rabbana ya gaishe ka. Dole ne a ƙyale ba jarumi awon fari, ka riga shiga da wuri kai ka je da mai sauri. Sayidi Abubakari wa ya fi ka labari, kai ka fara karewa musu dafa dukan sharri. Lafiya a ba Aisha da'ira ta soyayya, shasali a ba Asama ka kashe maras kunya, wa ya hau kujerarka wadda ba abun saya, yadda kai wa manzo na ko an biya suna baya. An biya gaba ɗansu sun taya shi yaƙi ne, baba shi ya je Uhudu ran Badar sadauki ne, kai Hunai na hango shi mai kashe magauta ne, randa za a zo Makka garkuwar ma'aiki ne. Kai maza fice malam ya wuce kalin safi, da'ira ta soyayya ba wuya ya ɗau zafi, bai shiri da mai raini yanzu sai ya sa kaifi, ba wuya a zama gawa don kwa an yi mai ƙarfi. Nan na so na yanke ta fada ne masoyinka, Sayidi Abubakari na daɗe ina sanka, ko a ran kiyama ma na yi ruko da gezarka, ban sakinta duk wahala har zuwa ga manzanka.
Allahu akbar. Kullu nafsin za'iqatul mautu. Innaka mayitun, insha Allah ya ce innahum mayituna. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere, yan magana sukan cewa wai wata miya sai a makwabta, wata hikima sai a gidan radio talabijin Tenere. Shiri ne botsantsa zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, masoya su ji daɗi, makiya wata kila su ji zahi in akwai su. Amma ba shakka daga cikin masoya ba zan manta ba na sa da saƙon gaisuwar ku masu ba masauka cikin wannan shiri, Malam Lawal gidan makaranta Zaria a Najeriya kenan. Yanzu haka kuna a gaban akwatin talabijin ɗinku, kuna ba mu sau da kafa, kun yi saƙo, kuna yi mana jinjina ta musamman albarkacin wannan shiri da kuke kallo ta hanyar tauraron ɗan adam. Allah ka bar mu tare a ƙaunar tafarki. Ba zan manta da bin gaisuwa da fata zuwa gare ki Malama Halima Adamu da yan naki da uwani da Mari Da dukkanin yan uwanki wanda na san kuna zaune a gaba kwan talabijin ɗinku, kuna ba masu kafa, da fatan Allah Ubangiji ya ƙara mana san Annabi. Ba zan manta ba, na sa saƙon gaisuwarka Malam Jafaru na Usai Rucanga. Idan muka leƙa a garin Gure, ba zan manta ba da iyalan Liman Bukar, ma'ana Fannata Ali Bukar, da ke da sauran yan uwanki, da fatan kun sha ruwa lami lafiya, da fatan kuma Allah Ubangiji ya bar mu tare akan wannan tabarki na nuna so da ƙauna zuwa ga fiya halitta sallallahu alaihi wasallama. Da ƙarshe na sa saƙon gaisuwarka Malam Baba Bashir da Ungoyan Tala, da fatan an sha ruwa lafiya. Bayan mun saurari mariganyi fadar bege, tafiya za ta yi tafiya, za mu ɗan goma dai ha'ilau zuwa birnin Kano, inda wannan kasida ce ta yabo zuwa ga Maulana Sheikh Ibrahim Inyas, babban halifa na wato na Maulamu Sheikh Ahmad Tijjani, shugaban ɗariƙar Tijjaniya. Da fatan wannan kasida za ta kuka a cikin kunna dukkanin 'yan fairawa, da ba shakka na san za ta ƙayata da ku. Malam Jamilu Ƙofar Waika a cikin kasidarsa ta Sai Shehu, ma'ana Gausul Azam.
Ya mai sama Allah tabara, ka cika ni da ɗumbin basira. Tsara yabona ga faira, ka ƙara aminci da tsira gufiyayyen annabawa. Halarar ƙudsiya ta tsarki, Muhammadu yana shige ki. Ta Ahmadu babban masauki, to sai ta barhama gare ki zan fake bana wucewa. Maraba da gausu zamani na kaula, kai ke da ƙarni. Maraba da faira Tijani da Ahmadu, kai ke da tsani gulfiyayyen annabawa. Shehu Ibrahim. Ka bayyana gausi sadauki ke gyara aƙida da aiki. Gaishe ka da gyaran tafarki, ka tabbata jikan ma'aiki Mustapha ɗan Larabawa. Ka bayyana sunna da fairu da maulud da raba'ul kabaru. Zuwa nasa ilimi ya ƙaru, a yanzu ibada ta gyaru, babu jahilci ga kowa. Mu ne maka barka da sauka, ka ba mu mu shaƙo ramarka. Fairar da ta'ala ya baka, mu sha ta da rani da kaka, abadan ba ta kafewa. Ziyarci jama'a su ganka, kai ne kuɗubin zamaninka. Duk inda ka ratsa a sanka, a nai maka barka da sauka, kaga tarbar girmamawa. Kwana kiri kaje ka sauka, sun taru a can dan su ganka. Sun yarda da kai babu shakka, sun tabbata yau ba kamar ka, babu ja sai sallamawa. Bakon Rum da Barcelona da Faransa da London da China. Ya sauka a Hong Kong ya kwana, ya tashi zuwa in Jamaina, Shehu na shauƙin Kanawa.
Sai Shehu.
Shehu kenan.
Shehu.
Ruwan sama ya doshi Sudan, ya sauka garin Madurman.
Sai Shehu.
Yana zuba ruwa na irfan, sun samu yabanya ta imanin zuciyoyin Larabawa.
Sai Shehu. Sai Shehu.
Ka ce musu kai ne Jilani, kai ke da kujerar Tijani.
Sai Shehu.
Kai ne madadin Adanani, a bar su da shauran bayani, Shehu sai ranar tsayawa.
Sai Shehu. Sai Shehu.
A san ka hakikar saninka sai gobe kiyama a san ka.
Sai Shehu.
Sai masu rabo za su ganka, mu ganka gaban mai gidanka Mustapha ɗan Larabawa.
Sai Shehu. Sai Shehu.
Shabege uban masu gata, Annabi Muhammadu Rasulullahi.
Sai Shehu. Sai Shehu.
Na tare da kai ya wadata, ya sadu da biyan buƙata, a gobe da yau ya rabauta, babu mai kukan gazawa.
Sai Shehu.
Sai Shehu, wato ma'ana Sheikh Ibrahim Inyas, a cikin wannan kasida ta Malam Jamilu Kofar Waika, wanda ba shakka na san masoya Annabi, masoya wato faida, masoya Maulana Sheikh Ibrahim Inyas, wannan kasida ta kayatar da ku, kamar yadda shi Malam Jamilu Kofar Waika ke yin bayani dangane da wata babbar ziyara da shi Maulamu Sheikh Ibrahim Inyas ya kai a ƙasashen duniya daban-daban, kamar yadda kuka gani ya zano a cikin wannan kasida tasa mai cike da ma'ana, wadda kuma daga cikin nasa da saƙon gaisuwa daga bakin sayyada a gidan Sheikh Sha'ab Dizam na sama, da fatan an sha ruwa lami lafiya, da fatan kuma Allah ya ƙara ma khalifa ƙoshin lafiya. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere, wannan kasida kuma ta Malam Jamilu Kofar Waika. Akwai wani kakanmu nasa wannan kasida tana tsuma shi kamar mi, da fatan yana ba mu saura kafa a cikin wannan shiri, wato ma'ana Alhaji Isaka Dandakwai mai unguwar garin Gamkale, da fatan cewa kai ma ka sha ruwa lami lafiya. Haka zalika nake amfani da wannan dama domin sanar da 'yan uwa musulmi da cewa a gobe ake maimaita wannan shiri daga bakin ƙarfe 10 kamar da saura kwata kamar da aka gani a yau. Kuma a daidai wannan lokaci akwai shirin kuma da a share ɗaya muke yi kai tsaye a gidan radiyo, a shirin da muka yi wa suna Waiwaye a cikin shirin Dausayin Ahlul Baiti, ma'ana waɗansu tsaffin kasidu waɗanda da su ne muka fara wannan shiri a radiyo yau samar shekaru 12 da suka gabata, waɗanda a yau sun ɓata ba kwajin ɗure su ba, amma sa musu akasarin su. Muko Allah ya mallaka mana su, mana da su, sai a tarbe mu gobe a cikin shirin Waiwaye a cikin shirin Dausayin Ahlul Baiti a gidan radio, wato a gidan radio Tenere kai tsaye, inda za a ji wanda kuma wannan shiri ne ba shakka na san zai katar da ku. Hajiya mata Malama Hajara, na sa saƙon gaisuwar ki, kika ce wallahi wannan kasida tana tsumaki, kuma ke babbar masoyiyar fiye halitta sallallahu alaihi wasallam ne da kuma babban bawan Allah cewa da Umar Ali Zababa fadar bege. Tafiya ta yi tafiya, ina yan karaoke, to sai a shirya da a karkaɗa kunne, a buɗe idanu, a kalli ga kasidar ku ta karaoke ta 'yan makaranta, ladabi da biyayya. Malamin ji, idan ka shirya kasidar mu ta karaoke.
Mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya.
Lallai ‘yan makaranta ai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya.
Yan makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya.
Kukan iya, dama na zo da tambaya.
Tambaya ba jayayya, da mun sani ko za ka jiya.
Arkanul Islam nawa ne?
Guda biyar haka cif cif ne, kalmar shahada farko ne, sallah, azumi duk su ne, zakka, hajji na manya ne, ga mai wadata da shirya.
Arkanul iman su ko?
Su shida ne dan fifiko, imani da Allah farko, kai imani da mala'iku, da littafai na saukakku, da duk manzannin da ya aiko, da ranar ƙarshe ba shakku, da kaddara in ta sauko, ta alkhairi ce ka gani ko ta sharri kar kai jayayya. Yan makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya, albarkar shi tana ta waya.
Buɗe shafin tauhidi, yara ko kwayi jihadi.
Allah dai an maƙsudi da ibadu, kuma shi as-samadi, ba shi da ɗa, ba shi da daɗi, mata da aboki ilal abadi. Wannan shine tauhidi, suratu Ikhlas zaka biya.
Shifa Muhammad wane ne?
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kai shifa Muhammad wane ne? Kuma bayani in gane.
Farko dai shi manzo ne na Allah, mun shaida haka ne, sannan shi limami ne, saura kowa mamu ne, kauce mashi sabawa ne, inai babban hadari ne, mu girmama shi farilla ne, matsayin shi ga Allah tumjum ne, salatin annabi haske ne ga mai yi, don haka mu niyya. Makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya, albarkar shi tana ta waya.
Mu kewaya shashin tsarki, yara ko kun san tsarki?
Lallai ba shakka tsarki shi ne mabuɗin duka aiki. Sallah, ƙira'a ba tsarki haramun ne, ba mamaki. Dawafi, alwala, zaki farilla ne ki masu tsarki. Sannan an tsaro tsarki, tsarin har da na mamaki. Daidai da shiga ban ɗaki musulunci ya yi masa dokoki. Don haka nan sha'anin tsarki yana buƙata ga sanayya.
Shin tsarkin makashi nawa ne?
Na'am, tsarkin mu kashi biyu ne, hadasi, khabasi, wannan su ne.
Ku fayyace mini in gane.
Duk najasar da ta zo daga cikin ka hadasi ce ita, ka gane. Irin su baulu da riyu da gaidu, mazimani duk su ne. Shi ko khabasi najasa ce da ta taɓe ka ɗan lura ka gane. Kamar kwata da fitsari in ka ɗau yaro ko yarinya. Yan makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya, albarkar shi tana ta waya.
Mai za ku faɗi kan sallah domin mai wasa ya kula?
Mafificin aiki sallah, kuma sai an mata alwala. Tana da sunna da farilla, ka sai da su ta yi kamala. Farkon hisabi gun Allah a ran kiyama ce sallah. In ta kyautatu ba illa, akan rabauta gurin Allah. Idan ta ɓaci ma'azalla, taɓewa ta biyo baya.
To shi azumi menene?
Azumi wani nau'in bauta ne da yake hana ci ko sha, haka ne in dai kan faɗin rana ne. Kamewar sha'awa tilas ne ga mutum in dai mai azumi ne, tun daga bullowar fijiri har rana ta ɓace kujiya.
To menene ya kamata ga duk mai azumi ya lizimta?
Mai azumi ya fi kamata a cikin akasin shi ya bambanta. Farko ya fara keɓanta da ɗabi'un ɗaha uban binta. Ya tsame hannu daga cuta kuma ya yi haƙuri da dukan cuta. Ko da wani ya yi maka cuta, in nisa imu za ka biya. Yan makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya, albarkar shi tana ta waya.
Mu kewaya fannin sira ko kuna da motsi 'yan yara.
Sai dai ka san ita sira tana da faɗi daga dara, tun da zuwan manzan tsira har yau fatu ya bar duniya.
Sunan mahaifin manzona,
Abdullahi abin suna,
mahaifiyarsa ma'aikina,
ita ko sunan Tamina,
ƙabilar shi macecin raina.
Quraishi ne zaɓaɓɓe na.
Yaushe Aka haifi manzona?
Amul fili ya zo duniya, a yaushe aka haifi manzona? A amul fili ya zo duniya. Makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya, albarkar shi tana ta waya.
Akan walita akwai zance, 'yan makaranta mai kuka ce?
Batun walita hakkunce, isha'ar Alƙur'ani ce, Surat Yunus ta tace, Fussilat kuma ta tantance, mai ya rage in banda mu ce, Allah ya bar mu da soyayya.
Ku 'yan wacce ɗariƙa ce?
Ɗariƙar mu ta sufaye ce, ɗariƙar Tijjaniya ce, faida Ibrahimiyya ce.
Mun bayani a taƙaice, ya take wannan Tijjaniya?
Farko mun yarda da Allah, mun yarda da manzon Allah, rukunan musulunci jumla da na imani duk ba matsala. Qur'ani zancen Allah da hadisan manzon Allah su ne tsanin mu ga Allah, gabin su ba ma da kasala, istighfari da hailala da salatin manzon Allah, mun rantse maka da Allah, wannan ne Tijjaniya.
Haƙun ne yara, kun yi gaskiya. Na san ba shakka masu kallon sauraron mu, idan yau ne ka fara jin wannan kasida, idan ka saurare ta da kunnan basira, to ba shakka za ka ga kasida ce mai cike da karantarwa, mai cike da ilmantarwa. Zai kyau a ce a gidanka yaranka sun tasa da har da ce ita wannan kasida, domin kuwa bayanan da take da dangane abin da shafi musulunci, yaranka na iya shekara zuwa makaranta ba tare da ya wato ya samu wannan ilimi ba da aka kunshe a cikin wannan kasida, wadda kamar kuma da na faɗi ita ce za mu yi karaoke ɗinta. Tuni dai waɗansu su muka suka fara zawa a nan wuraren wurinmu suna karɓar wannan kasida. Idan ba su da, suna zo da kilo USB ko karta memoir a sa musu don su je saurare ta su harrace ta kafin ranar da za a yi wato babbar gasar ta karaoke. A halin yanzu dai muna sanar da ku cewa daga ranar Litinin idan Allah ya kai mu, duk group group ɗin da suke da niyyar su shiga wannan takara ta karaoke za ku iya zo ku yi rijista ɗin sunayenku a nan gidan radio talabijin Tenere. In kun zo tun a bakin ƙofa a wurin bijir za mu aje wato wani kayye da bika wanda za ku zo ku rubuta sunayenku. Da fatan Allah Ubangiji ya ba da ikon zuwa. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere a gurguje muke ta lokacin da yana ƙara ƙurewa. Za mu sake komawa a birnin Kano a makarantar Shehu Aliyu Harazimi daga bakin Malam Kabir Maulana a cikin kasidarsa ta yabo zuwa ga Maulana Sheikh Ibrahim Inyas, wato kasidarsa ta Inyasi. Ya ce barhama ka cika, ka cika, ka cika duniya ka. Ko da yake yan magana suka ce wai waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Malam Iji, bismillah.
Barhama Gausi, na gaishe kai na daɗawa Inyasi.
Barhama Gausi, ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Da fari na saka sarkin nan masanin zukata.
Inyasi.
Mai hannu da baiwa buwayi nan mai ba da kyauta.
Inyasi.
Ba abin da zan ce sai godiya ga abin bauta.
Inyasi.
Da yaban iyawa a waƙa godiya nake rabin nasi.
Barhama Gausi, ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Allahu tsiran kanin kanan gauban ma'azam.
Inyasi.
Fita da kenan mai kausar da ruwa da zamzam.
Inyasi.
Alai sahabai da mata bani barin su samsam.
Inyasi.
Har auliya kamar Ahmad Tijani Abal Abbasi.
Barhama Gausi, ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Bayan tsaya na ci zango nan a gidansu Anwar.
Inyasi.
Gaisuwa ga uban Sadiq sahibul asrar.
Inyasi.
Alazimi masanin Allah mai farin halittar.
Inyasi.
Da kai nake yin alfariya uba ga yar auta hasi.
Barhama Gausi, ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Ya rabi ban fatahi a cikin waƙar da zan yi.
Inyasi.
Wallahi ni bawa ne mai rauni Na gaza na durkusa na rasa yadda zan yi. Rabbi alkawar kai idan muka roƙa za ka san ba mu ba akasi.
Barhama Gausu ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Sallama gare ka ya gausin dukkan halittu. Gatan yi sassu abun faharin ƙasaitattu. Ɗan Abdu mai shirya da dukkanin karkatattu. Sha sassaka gamji shehu sarkin dukkanin masu ikhlasi.
Barhama Gausu ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Maula Kabir ka hau mu tafi tafi banda waige. Mu dai buƙatar mu ka faɗi gausi banda coge. Ka faɗe shi direct amma kar ka yi waige waige. Dan Abdu ka faɗi gausi tun daga Bakara har zuwa Nasi.
Barhama Gausu ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Barhama shi dai ruhi ne kuma tsarkakakke. Aikinsa kawo a halittu samo halakakke. Ya zama shiryayye ya zamto tsarkakakke. Amma kawai sai mu bar shi a ikon Rabu ne shi Yasi.
Barhama Gausu ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Duka ya kuwa jama'a albishir yau za ya sauka. Mai san saduwa da ma'aiki karkada kunnuwanka. Rashin sani to ka daina wahaltar da kanka. Ƙofofin dukan saduwa da ma'aiki an rufe sai ta Inyasi.
Barhama Gausu ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
A lafiya haske mai washe duhu ya tafi. Barhama ɗan Abdu ne mai buɗe idon makafi. Ma'ana ya sa mahajubi ya zama arifi. In dai sanin Allah ne to yau sai ta hanyar Inyasi.
Barhama Gausu ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Gausu laƙiƙatu Barhama ƙasaita ta gaske. Fitilar zukata Barhama haske bisa haske. Tatacce fitacce ke ɓaɗɗe kuma tsarkakakke. Tsararre a soyayyar ɗahe ambasada daga Almuhsi.
Barhama Gausu ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Wa ya san hakikar ka, wa ya sani wa za ya san ka. Mutum kada ma ya soma ya ce wai zai bincike a kanka. Kutubul hakika cika wuce ai nazari a kanka. Sanin ka sai dai mu bawa magagin nan da ya yi jinnuwal insi.
Barhama Gausu ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi. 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 Inyasi.
Burhama ka cika ka cika ka cika duniya ta bangon gabas da na yamma arewa haɗa gusun kawo. Duniyar irin ka ba a ji ba Burhama ka rufe rau. Ka zama tilo kwal har yau ba a san irin ka ba Inyasi.
Barhama Gausu ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Hawa kake yi Burhama kullum babu sauka. Gaba dai mu je damuna hadari mai fidda marka. A lafiya bargo maganin sanyi na marka. Allah shi kara ma girma Burhama Gausul Agwasi.
Barhama Gausu ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Yirri nake ta yi domin ka ta da dace. Mun samu babban rabo kuma yanzu Kabiru a ce. Da zan yi guda ba har in gada kuma in ce. Yirri a haye iye na yi marhaban da samun Yasi.
Barhama Gausu ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
Ibrahima baiwa da kanta wilaya sannu sannu. Gausi buwayayye mai kauda hazan idanu.
Mai mai da jahilai yanzu su zamo sanannu. Barhama ka san komai kai kwa sanin ka sai alkudusi.
Barhama Gausu ina gaishe ka ina daɗawa Yasi.
Shafewa da narkarwa sai Barhama arifullah.
Yasi.
Yanzu ya mai da biyu ta zamo ɗaya babu wahala.
Yasi.
Dan Abdu mai mai da ɗai sufuri sanu sirrillah.
Yasi.
Sanu mai sani kakan masana Barhama Gausul Akwasi.
Barhama Gausu ina gaishe ka ina daɗawa Yasi.
Zauna ka huta ka kishin gide ka ragar ka baba.
Yasi.
Dan manyan mutane uban manya Barhama babba.
Yasi.
Sannun ka ambasada direct daga jallar rabba.
Yasi.
Sarkin masoya mai keta zukata ya cire duka waswasi.
Barhama Gausu ina gaishe ka ina daɗawa Yasi.
Malamin inji kai daidai, ina ga wato Kabir Maulana garam taka mashi birki, domin kuwa waɗannan baitoci na san da dama daga ciki duhu kawai suke gani, amma baitoci ne masu cike da ma'ana, masu cike da koyarwa, masu cike da ilmantarwa. Sai dai wani ilimi ne na daban, ilimi ne na tasawufu wanda sai wanda ya je makaranta ya bincike a kai. Fasalu ahli zikiri in kuntum la ta'lamun. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan talabijin Tenere na sa da saƙon gaisuwarki daga garin Gure, Madam Liman Fati, da fatan wato wannan kasida ta Kabir Maulana ta ƙayatar da ki, ta yabo zuwa ga Maulana Sheikh Ibrahim Yas daga zawiyar Sheikh Aliyu Harazimi Hausawa Kano. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere, yan magana sukan cewa wai laifin daɗi ƙarewa. Wannan shiri namu lokacin shi ya kawo ƙarshe, awa 1 har da kwata. Yan magana suka ce wai ina laifi, abin arziki da 'ya'yan magon mashi. Za mu tattara irin ya namu ya namu sai sati mai zuwa idan Allah ya kama. Sai dai kamar muka saba, kafin mu karkare wannan shiri akwai kasida ta ƙarshe da za mu saka muku, Mifitahul Janna daga bakin Malam Abdullahi Dan Gano, da fatan za ta kuka a cikin kunnuwan Grand Frère ina Ustazu Moha da su wato Alhaji Abube da dukkanin mabiya ɗariƙar Kadiriya da suke a nan birni mai da ma a sauran ƙasashen duniya daban-daban inda ake bin sau da kafa. Wanda kuma nake tunatar da ku a gobe Lahadi daga bakin ƙarfe 10 na dare a gidan radio, a wannan karo gidan radio Tenere, a daidai lokacin da ake maimaita wannan shiri a talabijin. Idan kun talba a radio za ku iske mu a cikin shirinmu na waiwaye, a cikin shirin Dausayin Ahlul Baiti, wanda shi ko muna tanado muku kasidu ne irin na da, kamar su Malam Bala Mai Yafe da dai waɗansu kasidun da su ne muka fara wannan shiri tun baya bai samar shekaru 12 kafin a maida shi a talabijin. A yau waɗannan kasidu babu su, amma mu Allah samu mallake su, insha Allahu a cikin shirinmu idan a waiwaye mu za a ji su. Yan magana suka cewa ai dama tuna baya shine roƙo, waiwaye kuma adan tafiya ne, in ji Malam Bahaushe. A madadin malaman da suka taimaka mana akan na'urori daban-daban, musamman a bisa kan inji Malam Abdulkadir Seku, shine wato ya sarrafa mana duka waɗannan kasidar ku ganin su ɗaya bayan ɗaya. A madadinsa da sauran wato abokan aiki daban-daban, ni jagoran shirin nake ce da mu bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Na kira sarkina wanda ya yi rasul mai makan da Madina da haɗa ga Amina sai ya bishira mai rabon aljanna mai daɗin suna.
Ainaini Sayyidul Kaunaini Arifin Rabban mai Hassan da Husaini, sanka ya bi jikina. Fita janna, Rabbi salli ala ya baba ganana, sanka ya shiga raina. Shehu Bazallahi daga Ummul Khair na gane wallahi. Shehu sirrin lahi, Shehu kama hannu na naka Abdullahi, dangano lakabina. Fita janna, Rabbi salli ala ya baba ganana, sanka ya shiga raina. Shehu na Tijani ya wali babba, sanka ya kama ni. Shehu na Usmani, Shehu na mai nuni da ayo addini, ya Imamuddina. Fita janna, Rabbi salli ala ya baba ganana, sanka ya shiga raina. Sanni ya babanmu Jabiri mai samu ya abin farinmu, Shehu mai ƙaunar mu, Shehu ja muka kai wuce gurin manzanmu, annabin babana. Fita janna, Rabbi salli ala ya baba ganana, saka ya shiga raina. Assalamu alaika Mustapha, labbai da gane gare ka, ni ka ban ƙaunar ka, ya kamaluddin jinjina a gare ka, san ka ne ra'ayina. Fita janna, Rabbi salli ala ya baba ganana, san ka ya shiga raina. Annabin Rasulu.
صل على سيد الوجود محمد يا بحر